Fina-finai masu dogon zango da suke zuwa a kowane mako. Alaƙa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Manyan Mata a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Garwashi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare. Da kuma fina-finan ƙetare. Hasken Soyayya a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Duka a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kayan lefe.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka hada da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayin ki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke, za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan namba ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Jiri kusa wani marhaban muke yi. Nagode.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi to kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa, za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi, yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka.
Shi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a kyala matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi, zafi, ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu da 'yan mata. Allah da iko yake.
Lafiya dai ko?
A lafiya lau. Wannan da ta tafi, idan ma ƙawarki ce gaskiya sai kun rabu. Domin ni ina da sharuɗa na da ƙa'idoji. Irin waɗancan munafukan su suke hana 'yan mata zaman aure a ɗakin mijinsu.
To ai ba ƙawata bace ba, abokiyar aiki na ce. Me yasa zaka ce sun marbare ta?
Ok, Isu ya gaya min fa kina aiki. To amma gaskiya ina da sharuɗa da ƙa'idoji. Ni in na aure ki ba za ki aiki ba. Ba inda za ki. Ina da abin riƙe ki.
Ka gani fa na gaya Isuwa abin da nake so. Duk wani abu da nake buƙata na gaya mishi ni.
Ina jin ki. Isu ya gaya min komai. Amma tun da ke son aure kike, kina so ki shiga daga ciki. Gani nake duk sharaɗin da na tsara miki za ki hau kai. Tun da ci aka yi min aure kike so na zo. Kuma ni na tanadi komai da zan iya zaman aure da ke, ba sai kin yi wani aiki ko wani yawace yawacen gulmace gulmacen 'yan mata ba. Ba inda zaki. Muna tare. Sannan kuma abin da zan daɗa miki a kai. Kin ga wannan. Mota ta kullun shakare take da mai saboda ziyarce-ziyarcen ki, amma wanda ya dace. Ba irin yawon bin ƙawaye ba ko kuma zuwa daga can zuwa can ko kasuwa ko me, ba abin da ba zan tsaya miki da shi ba na zaman aure. Don haka ba aiki. Aure kuwa daga nan zuwa sati ɗaya ma ni a ɗaura shi ba komai, a shirye nake. Ina da maƙudan kuɗin da zan yi komai.
To shikenan. Duk da ake ciki za mu yi magana a waya.
A'a, ai ba sai kin kira ni a waya ba baiwa Allah. Ni da kaina zan kuma ɗaukan ƙafata in dawo. Ai muhimmancin ki ya kai haka. Amma dai ga abin da na faɗa.
To ba damuwa, sai ka dawo.
Wannan yarinya in na same ta na kashe kala, domin mace ce har mace. Amma babbar matsalar da zan fuskanta a gun wannan shine yawace yawacen nan da gulmace gulmacen ƙawaye da aiki. Ni ba zan lamunci wannan ba gaskiya, shine kawai.
Garwashi.
Kina ji na? Sa idonki cikin nawa. Ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. Ki kalle ni, zan gaura miki mari wallahi. Ki kalle ni. Idan har kina son kanki da lafiya, kina so ki tsira da mutuncinki, to ki tattara auren babanmu ki ijiye shi a gefe.
Babanku kuma?
Ke, kar ki sake. Munafuka kawai, munafukar banza, munafukar wofi. Ni za ki kalla ki ma ba saja? To zan yi miki kashedi. A taƙaice, kuma na ƙarshen ƙarshe. Babu ke, babu auren shi.
Wallahi da ma ni ma ba san sani.
Wallahi na gama magana na. Zaɓi ya rage naki, rayuwa ko mutuwa. Da sauran yarantanki, ki tsira da mutuncinki.
Zafi kunci za ya kada ni kullum kuka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Lafiya ƙalau. Mardiya.
Na ina?
Bakon naki har ya tafi?
Eh, ina ya tafi.
To, Kin san so nake ki mai magana saboda kar shiriri ta yi shigo cikin magana.
To insha Allah zan mishi.
To. Allah ya sa.
Garwashi.
Gwara in gaya yaya tunda ita ta fi azama. Ni babanki ne ba abin da zai yi. Salamu alaikum yaya, ina wuni? Jiki da sauƙi. Daman so nake in gaya miki Mardiya ta samu miji. To na ce da yake kin fa Alhaji azama, na ce shine ina so ki zo saboda ku zauna ku yi magana. To na gode, Allah ya saka, sai kin zo.
A gidan su malamin Kairu na gan shi ya shiga. Kuma yadda na tsaya na ga me zai yi, waje na ga wata yarinya ta fito rushe ce, ana ga miki ƙofar gidansu ma kai mata kaɗa.
Iye!
Sai an haɗa ku ku biyun nan fa.
Kan uban can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Karima, kin san karuwar bazawaran nan? Eh? Wacce ta zo daga Jalingo aka ce mijinta soja wanda ya sake ta? To ita fa.
Na gane ta, wata mai tafiya kamar sanda, mai tafiya hankula hankula, mai tafiyar kunkuru. Na dai gane ta. Amma har kin sa na tuno wani abu wani lokacin. Alhaji Ibrahim ya ba malam zakka na ₦100,000. Maimakon mutumin nan ya zo gida ya sai kayan abinci mu ci mu da 'ya'yanmu, sai ya ɗauki kuɗin sai ya je yo aure. Da ya auro wata mai suna Indo. Indon nan da zo gida ta gane malam ba komai ba ne, matsiyaci ne, fakiri, ba shi da komai, ba shi da fucika. Sai ta sanya da ta kashe auren. Idan ba dan haka ba, da haka za mu yi ta fama da ita, mai ta ba ta a cikin gidan nan.
Ni wallahi da za ku biye tawa, da kun kyala baba yayi auren nan tunda kun san halinsa ba yau ya saba.
Gudu na rufe mana baki. Kin ɗauka kowa zuciyarsa irin taki ne? Ke da ma'u masu macaccen zuciya? Eh, wai ba a yi musu abu ba za su iya magana su ɗau mataki ko su rama ba 'ya'yan nan, sai dai su yi ta kuka saboda mutuwar zuciya, saboda za mu yi wa ubanki abu ko? To an ƙya ƙyale shi, ba za mu ƙyale ba.
Wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Baya ci da mu, eh, ya je bai wata katuwar banza, wallahi ba zai yiwu mu ba za mu ƙyale shi ba.
To, abincin gidan ya ƙare yanzu, jaraba gidan ta komo ko? To wallahi ba ku isa ba. Babu wadda za ta halaka ni gidan ga. Me hare yanzu da sahin ga?
Malam, kayan abinci bai ƙare ba. Yawwa, ba maganan kayan abinci ya ƙare ko bai ƙare ba muke yi.
To me kawo wanga sababi?
Munafurcin da kaje za ka yi ne Allah ya tona maka asiri. Munafurtan mu da za ka yi, to Allah ya tona asirinka. Ka je za ka ƙaro aure, za ka ƙaro mana auren wata shirgegiya bodara mai kama da tifa.
Garwashi yana da zafi.
Gidan ga don Allah don Annabi a faɗa min wannan munahiki ya taho ya faɗa abin ga. Wata hoshi ƙulla min sheri gidan ga.
Oh, malam, mun gane kai abun kunya da yaudara gaba ka bashi ba baya ba. Eh, yanzu karuwar bazawar ta gidan Alhaji Mika'ilu ita kake so ka je ka auro mana yarinyar da ba a san alsalinta ba? Za ka je ka kwaso mana ita?
To daɗa shi kenan. Ni yanzu wallahi kun taimaka min, kun min agaji. Tunda dai har kun jiyo labarin ga. Kun hutashe ni, ina ta biɗa hanyar da zan bi in haɗa muku ni fa na samu ƙaruwa. To tunda Allah ya sa kun ji, don Allah ku yi min fatan alheri.
Alkur'ani malam, babu wacce ka isa ka auro ka kawo ta cikin gidan nan, babu macen da ta isa ta shigo cikin gidan nan. Muna zaune duk ɗakunan mu yoyo suke suna zuba, baka gyara mana ba, kuma baka da zuciyar da zaka je ka nemo abinci ka kawo gidan mu ci mu da 'ya'yan mu. Eh, shi zaka ɗauko ta kawo mana. Wallahi duk wata ta shigo cikin gidan nan ta sake ka kawo ta cikin gidan sai mun ɓaɓɓalla ta, duk girman ta ko ta kai giwa ne.
Ke biki gani ba ma lokacin da ya ɗauko masu fenti za a yi auren Ma'u ya zo ya fasa. Shine yanzu ya je ya rigimo aure.
Eh mana.
Bari ya zo ya kawo. To wallahi duk wanda ka kawo gidan nan da zumma gyaran gidan nan ko wallahi sai mun karya wa mutum kafa a cikin gidan nan, na rantsi da Allah.
Ƙwarai kuwa.
To ke ma mai da yuƙat. Ni ban kawo muku kowa nan ne, ku zanna ku ci kanku. Can gidanta za mu tarewa, ni da je ka da sandar ka zan yi. Wallahi ban zuwa nan hitina gidan ga ta taimin illa.
Wallahi malam baka isa ba, auren ne ba za ka yi ba. Wallahi ba za ka yi aure a cikin gidan nan ba.
Eh, to ke ji kuma inda kin ka taho da abin da bai yiwu. Kowace ta san hanyar da ta bi ta shigo gidan ga ko? To ƙofa buɗe take. Eh, ke ji ba ki iya zama don zan ƙara armi.
To ƙofar buɗe take, tana nan ga take, kama hanya ki ta inda uwayenki.
Ai malam.
Wallahi bari in faɗa muku. Allah cewa ya mai huɗu. To bayan ita guda ma na zuwa ta huɗu.
To babu inda za mu, muna nan cikin gidan nan, sai dai idan kai ne za ka fita ka bar mana cikin gidan, saboda ko ba komai dai mun ci gado, mun ci darajar 'ya'yanmu, mu muke da gadon gidan nan. Kai dai za ka iya ficewa ka bar gidan nan, babu wacce ta isa ta fitar da mu wallahi.
Eh, babu. Ku yi zaman ku cikin gida. Ni ma kun ga ina biɗe hitina. Kai ango nake. Canzan tarewa inda take. Ku kuma ku zanna nan ku ci kanku.
To ai shikenan, tunda zaka tare can da mu da 'ya'yanmu za mu tarkata gaba ɗaya mu bi ka can gidan. Mu auren ne ba za ka yi ba, kuma ba gidan wacce za ka je ka zauna ka bar mu a cikin gidan nan. Wallahi ba za ka bar mu da yunwa ba, sai mun bi ka can. Duk wani tashin hankali da bala'i za mu je mu yi maka.
To wallahi nan naka ci muku mutunci.
To shikenan ka tafi.
Ko mu je mu gobare ku daga kai har ita.
Wallahi. Wayo Allah na, kar ki gaya masa banda satan amsa, ya tafi gidan za mu bi shi ne da 'ya'yan.
Kai, ku lallaba na ango nake, ba a san bata min rai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Albishirin ku jama'a, kun taɓa tunanin irin cunkoson da yake faruwa a cikin faɗin birnin jihar Kano? Ka taɓa yin tunanin yaya za ka yi ka mallaki muhalli a estate? Kamfaninmu na Al Ihsan Estate and Property Agency ya zo muku da tsari ta yadda za ku mallaki muhalli cikin sauƙi a estate, wanda a yanzu haka mun yi tsari irin na adashin gata. Kamar yadda muka saba kawo muku cewa muna da gidajen mai, muna da plaza plaza, sannan har yanzu muna ƙara sanar da ku cewa fulotanmu da muke da su akan titin Gwarzaron na Tabarakallah mun ƙara samar da wasu. Muna da wasu a Amana City, kanan a yanzu haka muna da wasu akan titin Maiduguri. Kusan da Zakirai Model City wani katafaren gari ne da aka samar da shi wanda yake ɗauke da manya-manyan hanyoyi. Ƙaramar hanya a cikinsa shine kafa 40, amma duk hanyoyin da suke cikinsa kafa 50-50 ne. An tanadar masa sola akan titi, an tanadar masa magudanan ruwa ta inda dukkanin inda za a shiga fita ba ku da matsala. Gari ne da yake ɗauke da makarantun boko da islamiyya, secondary, primary. An yi katafaren asibiti da ƙaramin clinic a cikinsa. Sannan a yanzu haka mun tanadi wani katafaren gari a jikinsa shi ma da aka ɗauko tun daga ƙasar America, wanda zai zama ɗaya ɓangaren nasa, ɗaya ɓangaren kuma akwai katafaren gari da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samar da shi ga ma'aikatansa. Don neman ƙarin bayani za a iya zuwa ofis mu kai tsaye da ke kan titin Ring Road, unguwar Hotoro, opposite Kitabu Sunna, gab da Luxurious Park, da an shigo Sabon Plaza saman shagon Rufaida, ko kuma a kira mu kai tsaye a wannan lambar 090 30 37 6294, ko kuma a yi mana magana ta WhatsApp a wannan lambar 080 6390 6228. Sai mun ji daga gare ku.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ganin gobe kamata in je in biya mata kuɗin makaranta. Amma alaikum salam, waye?
Mudassir ne.
Ina makullin ne? Okay. Na ma manta ashe ban rufe gidan ba da na je sa.
To ai kai ka san yanayin gari yadda yake, ya kamata a ce kana kulawa.
Wallahi.
Eh, da yadda gari yake ɗin nan ka abin nan kana buɗewa kawai a ce ma.
Bismillah, bismillah.
Ina gajiya.
Hai.
Madam, ai ban ganki ba. Ina wuni?
An yi lafiya.
Ina gajiya baby.
Ya ƙawata?
Tana nan lafiya. Kawai tana nan, tana nan da halinta.
Ya aka yi yanzu nake ta cewa fa zan kira ka.
Wallahi.
Ai na fito daga board meeting na ga miss calls ɗinka.
Eh.
To abin da yasa ban kira ka ba lokacin ina ta sauri, na ce bari idan na zo gida na ɗan wannan sai in kira ka.
Allah sarki.
Wallahi.
I understand, ba damuwa, ni ma ban so in zo ba din da yake na je gida ne. Ka san da yake mun koma sabon gida.
Mm. Haka.
To kuma makullan ina da spare amma sai na batta a gida, I was carried away. To kuma yanzu na dawo ma na je gidan ma ina ta kiran ita mutuniyar tata Samira, ina ta kiranta, ina ta kiranta bata ɗauka ba, tana wajen biki.
Mm. A'a.
Nace ko za ta dawo ta zo ta buɗe min gidan, wallahi na gaji da zama shi kuma ina jin yunwa sai nace bari kawai in zo na.
Mm.
A'a, kai dai ka ce yunwa kake ji, kar ka ɗora ma ƙawata.
A ai ke ma dai kin san ƙawarki, me zan ce, ai ba zan mata sharri.
Bari in je in kwantar da yarinyar nan sai in sama muku abinci.
Na san rikicin ta ma kai take ta kwanta ɗin.
Kai take je ki kwanta. Ba ta son bacci kana ganin ta rigimar ta yawa.
A kai ta, a kai ta.
Ta je ta yi bacci, dare ya fara.
Wai to akwai makaranta gobe, ko me za ta yi sai an kai ta.
Wallahi ita fa sai dai a zauna a yi ta hira da ita a fara. Muna ya kamata fa a ce bai na ka saba da halayyar Samira gaskiya.
Abbas, Ni fa ba zancen Samira ne ya kawo ni nan gidan ba a yanzu.
Mm.
Magana ce na zo na gaya maka a matsayinka na amini na, amintacce na, cewa Asma'u na haƙura da ita.
No, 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 Muda, bai kamata ba gaskiya. Amma kuma me ya faru? Na ga babu wata mace yanzu da kake so sama da wannan yarinyar Ma'u. Kuma dai ni a iya sanin da na yi wa Ma'u, mace ce da ba ta da matsala kwata-kwata.
Tabbas Asma'u ba ta da matsala. Amma kuma ba ta so ta taimaka wa kanta da kanta. Ba ta so ta taimaka wa 'ya'yan da ta haifa domin ta fita daga cikin ƙangin rayuwa. Ni ban taɓa ganin abu irin haka ba. Yanzu dai ta amince, to cut the whole story short, ta amince za ta auri Alhaji Bako.
A'a, kamar yaya? Ina cewa mun gama magana da mahaifinta, kuma duk da dai bai so, amma ka ce ai ya amince ko?
Ayo, ina abinci. To. Yayi yawa kai. Eh to, in ka lura an riga an yi waccan maganar, to amma kuma ita ce ta lalata komai. Saboda a yanzu maganar da nake gaya maka, ta ce ita za ta yi wa mahaifinta biyayya in za ta auri Alhaji Bako goben Allah ya kai mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya in dai haka ne, Asma'u gaskiya na raina wayanta gaskiya. Ka san fa bata san halin da ta saka kanta ba. Gaskiya ya kamata mu yi wani abu, Muda. Ya kamata mu ga yadda za mu bullo wa lamarin, mu ga yadda za mu yi ma'ana ta aikata wannan kuskuren take son ta aikata ba. Ba fa ta san halin da ta saka kanta a ciki ba fa.
Ni na riga na haƙura da ita. Ta je ta yi aurenta. Dama duk abubuwan da nake ba ina yi don kaina ba ne. Well, zan iya cewa ina yi don kaina ne tunda a matsayina na wanda nake so in samu mace mai hankali kamar ta ba matsala ba ne. To amma dama na so ne a hakan in taimake ta, in taimaki rayuwarta, in taimaki rayuwar 'ya'yanta. Amma tunda ta ce ba ta so shikenan, ni na haƙura. Ba zan ƙara maganar ta ba, amma dai kamar niyya da na ɗauko na taimaka wa 'ya'yanta zan ci gaba da yi.
Amma fa.
Ai kawai ka bar maganar nan. Ni kuma da na haƙura da Asma'u.
Wai dama Asma'u zai aura Abba Shukura? Matar Kabir? Marigayi?
Eh, ita zai aura. Sai yaya?
Na shiga uku. Ƙawar Samira ce ba, tare nake ganin su duk sabgoginmu da ake yi fa.
Ku fa matsalar ku mata kullum ba kwa duba maslahar abu, son zuciya ku kawai kuke dubawa. Menene a ciki dan mudan yana ƙoƙarin ya rufa wa abokinmu da irasu Kabiru asiri, ya auri matarsa, ya rufa wa 'ya'yansa asiri? Wani lokacin fa auren nan ana yi ne ba wai dan ita matar ba, dan 'ya'yan. Ba zai yiwu ka kula da 'ya'yan mace ba sai in ka aure ta.
Amma dai gaskiya ba aminiyar ka ba.
Mama Yusra, ki ma kwantar da hankalinki, ni na riga na haƙura na janye.
Ya dai fi gaskiya. Bari in bar ku ci abinci.
To.
Kaga yaran nan. Wai kawai ki riga taya mutane, wai su fa yanzu wannan shine soyayya ko a taya kishi?
Ilham, kun yi sallah kuwa?
Amma Anti Salamatu, har yanzu mun bata dawo kuma shi dare yayi.
Ki kwantar da hankalinki. Na san yanzu za ta dawo, tana hanya, kin ji? Mu zauna.
To, na ga kun yi jungum-jungum. Mutuwa aka yi a gidan ne? Da alama dai wani ne ya mutu a gidan ko? Wani ne ya margaya ne?
Babanki ne zai ƙara aure.
Kai, hehe. To, wata mai tsotsayin ce kuma asara ta afka mata.
Mai tsotsayi ma kuwa? Da yiwuwar za ki santa, akwai wata mace shirgegiya ga katuwa wanda sauka a gidan Alhaji Mika'ilu. Wata katuwa mai kama da rumfa. To ita babanku zai auro.
Na gane ta. Ai muna haɗuwa da ita a gurin Ashiru mai sai da balangu. In ta je siya wani sa'ilin ina ganin ta, ita ma ta ganni in naje. Don muna katabus da ita. Caɓɗi jam. Ai wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Duk matar da ta yi kuskure ta shigo cikin gidan nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na jefa ta a cikin tsohuwar rijiyar nan, sai an yi bala'i a gidan nan wallahi.
Atika, Atika ho, diba ki fa, diba ki. Yanzu ke Atika, mu kaddara ma haɗa za ku yi da ita, tunda ke ce ke santa. To ku yi haɗan, yanzu ke kina ga kina da yadda za a yi ki ɗauke ta ki jefa cikin rijiyar ga? Atika, ke san dai ko babu sa'a wallahi tana ta murmusa ki. Kuma ba a amrowa.
Ai wallahi tallahi.
Bari in faɗa miki, ba a armowa uwarki ta taho tattarar da wata gidan ga.
Ai fankan fankan ba ta kilishi. Allah ya bata sa'a, ta shigo ta gani mana.
To bari in faɗa miki. Ke ganin sunan uwayenki? To ko su ba su isa ba bare ke da ba kowa ba gidan ga. Gidan ga in na ce yau ki hita ban koma ganin, ban koma son ganin ki gidan ga, ba a komai. Duk inda na bi cikin shiya yanzu gwada na aka yi datsa ana cewa ga diya ta can tambaɗaɗɗa ta kama bariki.
Shikenan to, tunda ka ce haka, ina tunanin kwanan nan za a raba gado a gidan nan tun kana da rai, kowa a bashi haƙin shi daga ni har mahaifiyata. In ya so sai mu bar gidan.
To yanzu ƙara ki tasa uwar taki ku bar gidan nan, don wallahi daga ke har uwar taki babu mai amfani garan.
Lalle malam abun naka azimin ne wallahi.
Yanzu tasowa kin kai nan ke mai faɗa da ke.
Ni ba zan yi faɗa da kai ba, amma wallahi ba za ka da ke ta ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
To wallahi ki faɗa ma ɗiyarki ta riƙa sanin kalmomin da za ta faɗa min. Ubanta nake wallahi. Don radda ni ce wallahi na yayi, babu wanda ya isa ya mai san min ita gidan ga. Wallahi daga ke har ita kuna barin gidan ga. Daga ke har ita.
Tun da kai ka haife ta a gidan nan babu inda za ta je wallahi, zama daren tana cikin gidan nan wallahi. A kasuwa na je na kawo ta? Ko ko menene? Eh? Tana cikin gidan nan wallahi, da dan kowa yake cikin gidan nan ita ma tana cikin gidan nan.
Shikenan. Ba damuwa, kai mun baki. Dama yanzu ba a sani ba ko bakin kai mun na lalace, idan ka ƙara tsine mini shikenan sai in shiga duniya in ci gaba da lalacewa.
Wallahi ki tahi na sallama uwarki ita ta sanya ki tunda kuɗi ta kaso, ki tai ki yawato da halak da haram ki taho ki bakka. To na haɗa muku, wallahi gidanka babu wata mace da ta isa ta gwada min yatsa, wallahi ban kalle shi ba. Ba dai taka muku dai arme ba, to wallahi duk wanda ta gaji ta ji ba ta iyawa hanya ga buɗe take.
Malam, kamar yadda ka gaya mana mu ma haka muka gaya maka, babu inda za mu je, muna gidan nan. Idan mace dubu za ka auro ka kawo cikin gidan nan, muna nan zama daren, babu inda za mu je. Tun da baka ce mu tafi mu bar maka gida ba, tun da jajayen sawun mu ka auro mu sai yanzu, sai yanzu. An yi wallahi kana ban mamaki idan kai wata maganar alkur'an, kana ban mamaki. Wai sai ka ce mu tafi gidajen mu, mu tafi gidan mu. Eh, to babu inda za mu je, muna nan zama daren wallahi, mutuka raba mu da cikin gidan nan.
To tun da kun hakkun san hakan ga, to wallahi kowace ta yi haƙuri. Ku yi haƙuri ku zanna, amma dai ƙarme babu wata ta isa ta hana ni. Na haɗa muku. Yawwa, don ma ku ji ku shaida. Ma'u?
Na shiga.
Ma'u, wata ba minke.
Me faru?
Ma'u, wata ba minke, wata ba minke.
Baba, 'yan daba ne suka kama ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yan daba? Ina kika haɗu da yan daba, Ma'u? Ina sun ji miki rauni, Ma'u?
Baba, 'ya'yan MD Bako ne suka sa 'yan daba suka kama ni. Suka kai ni can wani guri suka ce wallahi in dai na auri babansu sai sun kashe ni.
Subhanallahi.
Ahab, ahab, an zo daidai inda nake so a zo. Ai dama na sani da MD Bako da iyalansa babu waɗanda ba san cewa mu gaye ba ne ba, mu gaggagangan kuma criminal ne. Ai kowa ya san halin su.
Atika, Atika, WhatsApp bakin ki cikin ɗumin ga. Wallahi ni koma magana kin ka samin baki ina buge ki, ina haɗa ki da gina wallahi. Ma'u, ki tabbatun kowa. Na san abin da yasa sun kai miki hakan ga. Don ɗai kawai sun ga suna ne ba su san kikishi da uwarsu. Kuma wallahi Allah ya haɗa armen gaba mu mun ka haɗa shi ba. Don haka ki hankuri, arme sai an ɗarma shi keja ko. Eh, babu wanda ya isa ya hana shi. Ya hankuri keja.
Baba, kaga fa duk abin da nake gaya maka akan wannan bawan Allah baka ganewa. Aure na fa da shi babu alkhairi a ciki. Cewa fa suka yi wallahi in na aure shi sai sun kashe ni, sai sun halaka ni, haka suka ce fa.
Kin ka ce min ƴan daba hakan ga ƴan sara suka ko? To hita batun su. In don suna ina da namiji guda guda tamkar da dubu, wallahi duk inda lele shike ku bi domin shi shine mai maganin su.
Ewe!
A'a, a'a, wallahi da sake ina ai ba za a samu ɗa cikin wannan bala'in ba. Ɗan ƙwaya ɗaya a jefa min cikin bala'i.
Ba dai. Da ba a so shi ba
Yayi rana ɗan iska.
Baba, magana fa manya-manya ganga-ganga criminal ake masu yawo da bindiga waɗanda suka amsa sunan su, wai a ce wai za a tura wa Bulele.
Ya hankuri, shiga ɗaki. In jin dai ba su yi maki rauni ba. Ta yi kula min da ɗiya. Ta yi kula min da ɗiya. Ta yi kula min da ɗiya.
Garwashi, garwashi. Yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna, na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sai kin ziyarci Next Generation gidan hadewa. Yayi yayi. Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi. Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi. Mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi. Kowa ya shigo ya kari idan karya. Yayi yayi. Lale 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 da zuwanki. Amsa zauna zauna da mijinki.
A nan kaɗai iyayenmu suke siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙira ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowanne mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Layye layye mai layye kwashi yake da nama ashe ya.
Next Gen, duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent, Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan hadewa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa.
Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Anti Ma'u, na yi zaton yau ba za ki je aiki ba. Tunda baba kin ga ya ce yau za a ɗaura aure. Kuma yanzu Anti Ma'u ba kya gudun mutanen nan su ƙara kama ki?
To me zai hana in je aiki? Na riga na fawwala wa Allah komai.
Ni ina ganin da ma hisban nan muka kuma komawa.
Hisba kuma? A'a wallahi ni ba inda zan je.
Yanzu aikin za ki je kenan.
Kin ga aiki na ni zan je. Ko ma me za ki ji daga ba?
Shikenan to sai kin dawo.
Garwashi zafi gare shi, ka ƙuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai.
Salamu alaikum.
A'a, ba aikin kuna ba, a'a ba aikin kuna. Lahiya ni gane ku yanzu.
Abin muka zo, ɗaurin auren muka zo yi, man sani.
Ɗarmin arme kuma? Ni da mun kai da ku in an yi sallah azahar an sallah ce. Nan kuma sai a tare a ɗarma arme kuna zakowa tun yanzu.
To banda abin kamar sani da safiyar da ranar ai duk ɗaya ne cikin ikon Allah. Yanzu duk za a yi abin da za a yi a huta.
Ta, to yanzu sai dai ku ɗahir shamin in rega nan cikin makwabta in ga in ba su hita ba sai a taho a ɗarma arme.
A'a, shi fa Alhaji ka san ya fi son fa a yi harkar nan a sirri. Ba a son wasu mutane su sani.
Ba tare da kowa sani ba.
Ni ma ba mutane zan tarawa ba.
To.
Aminai na guda biyu sai kuma mallam liman.
To eh
To amma tun da sun san da azahar za a yi kaga kila yanzu sun hita ko.
To ba sai a samu wasu a are su ko aro sai a yi ne.
Shikenan Kawai shikenan.
kawai za mu bayar.
Bari ta in shirya.
Sai a zo a yi ba za a fasa shaida ake nema dai da mai.
Eh haka nan ne.
Shaida ake nema.
Ma'u? Ina ke yi hakan ga?
Gurin aiki zan je. Zan je in gaya musu ne kar su zo su daina gani na.
Tahiya kawai zaki ki tai ki sallama da su wako. Don Allah ma kakki baka ni kunya ke jago. Ki maza ki dawo. Ga baki. Ba ku gaisa ba. Ku gaisa Ma'u. Ku gaisa yanzu.
Sannu. Ita ce amarya. Ita ce mana. Me yasa? Ya yi dace amma ina kashe kuɗi.
Ba ƙarami ba.
Kuma wallahi sai buƙatar mu ta biya.
Wallahi.
Tun da baka samu uba.
Shikenan.
Ina kwana?
Lafiya kalau a can ya gajiya.
Tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ah, dama wani taimako ne nake so da Allah ka taimaka min. Wallahi wani uzuri ne ya taso min. So shi yasa ina ɗan buƙatar hutu ko na kwana 3 ko sati 1 haka. Shine nace bari in zo in gaya maka.
Amma ai Asma'u kin faɗa a short notice. Ai da da wuri kika faɗa. Da kin cike takarda kawai an wuce wajen.
Wallahi ni ma abin zuwan min yayi yau da safen nan ni kaina ban shirya ba.
Abin da za a yi, ki samu ciyaman da kanki, ki mai wannan bayanin zai yadda ba wata matsala.
Rufa min asiri. Wallahi ba zan iya zuwa in tunkare shi ba. Ni fa ka san tsoron sama nake ji.
Ai kuma ba shi da wata matsala. Da haka za ki saba.
Kawai dai ka taimaka min kai ta ɓangaren ka.
To shikenan. Abin da zai faru zan same shi zan mai magana. Amma sai dai mai maganar mamanki ce ba ta da lafiya. Kin san shi yana girmama rashin lafiya.
Mahaifiyata ta rasu tun ina yarinya karama.
Allahu Akbar. I'm sorry.
Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah.
Ba damuwa, zan gaya masa. Na san me zan gaya masa. Insha Allah.
Yawwa. Zo a shi. Yawwa.
Salamu alaikum. Masani. Eh.
Ikon Allah.
Barka da fitowa, eh.
Lafiya lau.
To madalla.
To lafiya lau.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
To mun gode fa.
Ba komai A wallahi.
Yanzu za mu tafi an daura aure lafiya. To bayan magariba za mu zo mu tafi da amarya.
Ni wallahi.
Eh.
In ban da abin kunya na. Da yanzu sai in hita in shiga in ce ta sako lullubin ta kuce.
Duka ka damu. Ai an yi mai tun da an kulla.
Eh, a wallahi.
Ai an gama.
Eh, gaskiya.
Ai ko kai baka da iko da ita.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba. Madalla.
To Allah, to a gaida Alhaji. A gaida Alhaji. A gaida Alhaji. Insha Allah. A gaida Alhaji. A gaida Alhaji.
Ya baba.
Ah, samari?
Ima a bani tun da sabi.
Eh, gaskiya ne. Shi insha Allah. Eh, sannu ko? Eh, mallan tasu?
Ashe aure ka daura?
Wallahi don Allah ka hankure min.
Ba labari.
A ba mata hankuri.
To in Allah yarda.
An jima da marici in an yi magariba. Za a kai maku ɗakin mijinta, don Allah ka izo min iyalinka a tai.
Za a faɗa mun, za a faɗa mun, za a faɗa To, to, to Allah saka da alkhairi.
To na gode. Na gode. Gashi ka bari in ƙara mata can eh, na gode. Babu laifi.
Allah ba da zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da zaman.
Masha Allah. Alhaji, to Allah shi kiyaye, sai kun komo. Eh, a gaida alhajin. To, ku ansa.
Garwashi yana da zafi.
Tun jiya.
Eh.
Uwar haka.
Eh.
Ba abin da ya shiga ciki na.
Baka ci komai ba kai, ko sata ba za ka je kai ba kana gama. Ka san menene? Tun da malam ba zama ya bani wannan layar taɓa ta ban daɓa jaraba ta ba. Ka gane ana harkoki a garinmu, gobe kwari za mu shiga. Ka gane?
Wallahi ba ta aiki, ba zan je ba.
Wallahi tana yi. Ka gane? In na je na dafa dila, ka gane, kai ma sai ka dafa dila kawai sai in danna tambata. Ana ta arziki a garinmu a kawai sai dai namu ido.
Ina gefe.
Kai ya ake ci?
Za a ɗaura auren budurwarka kana nan kana hauka, me kake a nan?
Kai ya kamar ya budurwata. Kai ƙarya kake munafiki. Kai ba na son kimunanci. Lawisa ba ta ci amana ta ba wallahi.
To ni Lawisa na faɗa ma?
Mega. Kakka zama munafiki. Kowa ya san gadda ɗan Baba Lami budurwarsa ɗaya ce. Lawisa 'yar baka.
Gadda.
Ita ce.
Matar yayan Kamau ita fa ake ɗaura aure yanzu, kai kana nan a zaune. Ya kamata ka zo mu je mu baza taron gaba ɗaya ma a tarwace.
Duk da haka da cin amana gadda.
Kai ba zama Allah an saci ɗan ɓarawo, bari in je in ga babanmu.
Wai yanzu kuma ina za ki je ne? Na ga sai kwalliya kawai kike ta yi.
Wallahi baba, zama ni bai kama ni ba. Fita nake so in yi.
To, ina za ki je?
Babanmu! Babanmu! Babanmu!
Kin ji shi ko?
Na ji shi.
Babanmu! Babanmu fa kamar da matsala wallahi tallahi.
Kamar ya wani irin matsala kenan?
Asma'u fa ake ɗaura aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Gadda fa anya ba sharrin ka ba ne wannan?
Ki talla malama wannan sharri da Allah kin ga. Da Allah mu je da Allah a ciro kuɗin nan, kin gane, a bani kuɗi na kawai, kin gane, ni ba na so, kin gane, in shiga rububi kawai, kin gane, a wannan kadamin za a ban haki na kawai.
Amma wallahi baka da hankali. Kai baka ga halin da ake ciki ba zaka ce min in zo in ciro maka kuɗi? Baka ga halin da ake ciki ba?
Kin ga shi ba shi da wata magana sai dai magana dai kuɗi dai kuɗi dai kuɗi dai. A bashi dai kuɗi.
Ni ba kuɗi na haki na za a bani wallahi tallahi Allah.
Baban mu ba ni mayafin nan.
Garwashi yana da zafi.
Idan kai wasa hatta cikin gidan nan da muke ciki wallahi Asma'u sai ta sa an saida shi an ba ta gadon ƴaƴanta da muka cinye.
Rabu da shi, kin san shi mahaukaci ne, kullum shi tunanin shi guda ɗaya ne, shi dai a bashi kuɗi dai a bashi kuɗi. Ba shi da wani tunani kai kenan kai baka da wani tunani.
Kin ga baba ni bari in je. Ki kwashe min kayan kwalliyar nan, zama ni fa bai kama ni ba.
Lalle kam.
Abin da zan ci.
Amma fa ni fa duk da haka baban mu wallahi sai an mun sauka la kawai abin haki na kawai. Wallahi kawai abin kawai, kin gane, ni gan mu samu damuwa. Kwanaki mun dan samu wata dan saɓani da ke kawai, kin gane, kawai yanzu ki dire mun kawai mu je abin kuɗi na.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra, Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatina har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaitaro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Sunana Aisha Barista Ishat, muna gabatar muku da sabuwar manhajar
Mai suna Islam 24 Data. Babu jinkiri, da zaran ka sayi data zaka ji shi kelen a akwatin wayarka. A cikin app ɗinmu za ku iya biyan cable subscription, bill payment, data airtime da ma sauransu.
Sannan duk wanda ya kawo mutane 50 suka yi rijista da app namu, kana da kyautar ₦30,000.
Maza da mata, kar ku saki a baku labari. Wannan ita ce nambar customer care ɗin.
Sannan wanda suka yi kuskuren sayan kati ko suke da shi, ko ya kai na miliyon 1 ne, su tuntuɓe mu, mu muna saya.
Sannan wanda suke da application suna son API, wato farashin sari, su tuntuɓe mu, za mu ba su a rahusa.
Islam 24 Data, duniyan data.
Karka ce min kana raye kuma kana da waya baka amfani da Islam 24 Data. Islam 24 Data ta ce.
Ashe da gaske ne data ka koma sai da ko? Wata kan ka daga ni ka buga ni da ƙasa. Na ce na kore ka.
Ina ce ba ka sallama yaran na aiki ba, menene kuma ka honorable? Haba.
God have mercy.
To mu datan mu MTN muna ba da shi duk gig a ₦198. Airtel kuma muna ba da shi a ₦205.
Kai, sunan kamfanin naku?
Aljazir Data. Kuma ingancin datan mu ne yasa muke samun customers da dama har muke iya biyan ma'aikatan mu albashi mai kyau.
To ta ya zan dinga samun wannan data taku? Ni ma ina sawa.
Da ka shiga Play Store sai kai sacin Aljazir Data.
Ni ban iya rajista ba, ko ba haka ba mai kedi? Ya za a yi da irin mu da ba mu iya rajista ba?
To ga lambar wayar mu nan a ƙasa. Kana iya mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu don mu koya maka yadda za ka yi ka
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamararsa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihi ne ka je tudurwa, sai ka wace masallacin Juma'a inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Mai maganin. Momi, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifin su. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni.
To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo nima in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alhaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Wai aure ake yi a gidan nan, amma ba amarya, balle kuma 'yan buku.
Ke, kiyaye mu, wallahi ki kiyaye mu, ba na son sakarcin banza, sakarcin wofi. Ai gara ma'o. Tana da manemin har gashi za a yi aurenta, ke kuma wa yake zuwa ƙofar gidan nan wajen ki zance? Hakan nan kike yawo babu mashinshini, babu mai kula ki, babu wanda ke zuwa wajen ki zance. Zancen banza, wallahi ki kiyaye bakin ki, kar ki sake malam ya shigo gidan nan ya ji kina wannan magana. Kin san ranki sai yayi mummunan ɓaci.
A'a Karima, bana so kake ƙara gaya wa ‘yata haka wallahi. Ita Atika da take da masoya kala kala, yi ki samu da wanda ba su da mashinshini, to su za ki gaya wa haka, amma ba ‘yata ba wallahi. Kar ki sake ki ƙara.
Kanki ake ci.
Salamu alaikum.
Banda lokacin ki wallahi. Amin wa alaikum salam.
Yaya ni gane ku zazzane?
Eh.
To arme dai an ɗama an shonga. Ina amarya? Ma'u?
Ai bata dawo ba. Ba ta nan. Ba ta gidan.
Ba ta gidan.
Ba ta gidan.
Salame! Salamatu ke?
Na'am.
Taho. Yanzu ta yi hau sama nan jikin ƙafa kujera. Za ki ga goro ɗarme da sweet a taho da a raba kowa gida, a raba makwabta. Ya ji ku. Kuma sa waya kike kira min ita ki ce ta dawo yanzu ana shirin mareci ya aka amarya ɗaki. Wuce hau sama. Ba ki ta ana miki magana shi.
Salamatu ƙirjin mu kenan.
Ke ko ke ma ya tsare min kafa zaki. Yan neman lukutan banza lukutan wuri.
Ba ina Alex, wallahi yau sai na baka kaya, tsaya.
Yanzu dai yi na ne banni ki banni. Yawwa, to ina zuwa nan ma ni ne kar a mamaye.
A'a, wane banza ne yake buga ƙofa sai ka ce zai karya? Je ka ga waye.
Anya ba wannan sakaran mutumin nan naki ba ne ba kuwa?
Je ka gani.
Amma ina zuwa. Zubi zubi.
Hanifa. Hanifa, an yanka ta tashi. An ɗaura auren Asma'u da Alhaji Bako.
Jar uban nan. Yanzu ya zami?
Ki kira min Jamila.
Cap, an yanka ta tashi kenan.
Wallahi ya haƙuri na ɗan makara ne. Ka san da yake ina da system a gida. To akwai aikin da ban ƙarasa ba, kawai sai na yi transferring files na zo nake yi a gida. Kuma na tashi sallah asuba.
Mudan?
Dan koma. Eh, ga nan. Ga nan yawa. Aha. Ya aka yi?
Ashe baka fita ba.
Eh, ai na tsaya ni bacci ne dan ɗauke ni.
Mudan, ka ji labarin Ma'u ta yi aure? Wani tsoho ta aura. Yanzu ƙawata ta kiran take ba labari a masallacin unguwarsu aka ɗaura aure.
So, me yasa kike gaya min? Why are you telling me?
Oh.
Ina ruwana? What's my business?
Babu. I said. What's my business? Kai. Allah na gode ma. Allah ya raba ni da wannan mayyar. Kai!
Ni yanzu ya zan yi da rayuwata? An raba ni da MD na mai ɗaukar ɗawainiyata. Shi yake min komai na rayuwa. Gashi yanzu ina shirye-shiryen komawa makaranta. Iconic University, ya zan yi?
Na fa gaya muku tun farko, ko kuka ƙi ɗaukar shawara ta, na ɗora ku a layi, kuka ƙi bin shawara ta, to duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, ko ba haka ba?
Dala yi mana shiru. Ka cika mutane kunne da surutu. Ba koke-koke za ki tsaya kina yi ba, kinga ki kira mana 'ya'yansa mu ji yanzu menene ma yake faruwa.
Gaskiya abin da ya kamata kenan, kawai ki kira su.
To.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi, yana da ƙuna.
Salamu alaikum. Sakatari, yaya aka yi?
An ɗaura auren Asma'u da mahaifinku yanzun nan, ranki ya daɗe.
Mene? Kina faɗa min cewa babanmu ya yi aure da wannan yarinya?
Wallahi an ɗaura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay. To, na gode, na gode, zan kira ki. Zan kira ki, ina zuwa. Rufaida? Rufaida!
Na'am.
Sauri!
Yaya?
Rufaida!
Na'am.
Rufaida, ki ci babanmu ya ɗaura aure da wannan yarinya?
Wa ya gaya miki?
Sakatariya yanzu take gaya mun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun shiga uku, daɗi ya gama da mu. Anti, me za mu yi? Anti, me za mu yi?
Me abin yi kuwa? Rufaida, dole gida za mu tafi. Maganar ne ya fi ƙarfin yanzu mu dinga ɓoye mata. Kawai mu tafi gida.
Garwashi yana da zafi.
Wallahi tallahi duk abin da za mu yi akan maganan auren nan mun riga mun yi. Duk wani shiga da fitan da za mu yi na hana auren nan mun yi shi. Kawai dai Allah ya yi sai sun yi auren ne.
Don Allah ku rufe min baki. Da kun sanar da ni tun da wuri, ai da abin bai kwaɓe haka ba. Wallahi, muddin ina da rai, Alhaji ko a mafarki ba zai ƙara aure ba. Rufaida, ɗauko min mayafina.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Me yasa ba za ki amfani da shawarar da Anti Mardiya ta baki ba? Na cewa za ta yi magana da mahaifiyarta, ki ba ta Ilham.
Kulka ki kuskure ki kawo min wannan zancen. Ni gaskiya bana buƙatar ware 'ya'yana. Na tabbata insha Allah Allah zai kawo musu mafita.
Shikenan anti, Allah Ubangiji ya kawo mana baki ɗaya.
Amin.
To wai ana zazzana ni na wai ina amarya take ne shi? Ko ba ku ji na ina magana?
To yanzu malam, goya ta za mu yi a gadon bayan muna yawo da ita? Ai tana ɗaki.
To yanzu ku tashi ku shiga don Allah a shirya amarya ka. Da an sallace an yi isha'i. Alhaji ya ce shi na izo mota ta taho, mota guda ko biyu, don baya son mutane. Wallahi kar ku asaɗe mutane su tai su kalle masu hunho garin wasa da ruwa. Kawai mutum biyu ko uku su tai su rakata.
To malam, mu ba za a je da mu ba ne?
To ku tai ku yomi ba sai an kwana biyu ba kuma ku tai inda ku gano ɗakin ɗaya ku.
Ni ba ma inda zan je wallahi, dan babu abin da zai kai ni gidan wannan tsohon alakwankwan ɗin.
Ni ma ba ni fatan ki tai. Eh, gida ne na kumi a gidan surukai, ki tai ki tai ki buɗe abin ga ki tai ki masu ta'adi. Zanna inda Allah ya aje ki.
Aminu alaikum salam dan albarka.
Allah sarki dan uwa. Ashe kai ma baka da muhimmanci ba a gaya maka ba.
Wallahi gashi ni da Lele ban san dalilin da yasa in za a yi taro a gidan nan ba za a sanar da mu ba.
Dalili guda, ba ku da hankali. Ko yanzu nan cikin kanka akwai hankali? Faɗa min. Yanzu inda kuka tahiya akwai mutanen arziki gurin? Na aza can kuka tahiya bayan gari, can bayan firamare, nan kuka zama gindin bishiya, duk daga inda ka hango bishiyar nan hayaki kaka gani. Ni kuka yi gurin? Ka taɓa ganin mutumin arziki gurin? Ko ku a'a, yanzu da an kai sa'a ka shigo cikin gida ba ta kake da ledan nan kana ta kana zuƙa ba. Yanzu yanzu zo in caje ka ciki in ana samun carbi. In a shana za a samu cikin.
Kana nufin ba na sallah kenan?
Kana yi ne? Wasani da muke hita sallah asuba ka taɓa bin mu? Sau nawa nika tashin ka in ce ku tashi a tai sallah, uwayenku su hana ku.
To ni dai da wayona baka taɓa tashi na da.
Ni abban tashe ka ba.
Eh.
Tun da ɗakin maguda.
Eh.
Ni in kwana da kai. Wallahi ba ka kashe ni.
To, bayan Allah, ni na yi gaba don babu wani abu da yake cikin gidan nan in ba bakin ciki ta kai ba mu mun yi waje.
A'a, faɗa ma uwarki ciki ce mata ta dawo lafiya.
A da lafiya kin ji ya albarka ale miki albarka sai kin dawo.
A yawon barikin?
Ƙwarai kuwa.
Yawon ta zubar fa.
Eh, ina ruwanki.
Tabbas Hajiya, an daura auren Alhaji da wacce aka gaya mata.
Haba malam, kai fa mun alƙawarin cewa Alhaji babu shi babu ƙara aure har abada. Gashi an ɗaura auren.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ya na gare ki a ɓaci haka?
Ina saƙon da na ce maka ka dawo min da shi cikin gidan nan.
Haka ne. Wallahi tallahi sai na je.
Kai kai! Ya na ganka a guje.
Iyali na an ce ta ce sayo wani abin haɗa girki. Wai Dahir Kori.
Babu abin da iyalinka ba za ta yi maka ba. Akwai masu kwaikwayon fasaha.
Yawwa.
Eh, suna yin kalolin robobin da kuma yanayin design din, amma ba ainihin Dashir Kori din bane. Kaga Dashir Kori.
Lallan tambaye ki?
Tambaye ni.
Wai a wace watan, wanne wata ne ma, kwana nawa ga wata ne da wace shekara ma na aure ki?
Shekarar da aka buɗe kamfanin Dahir Kori da kuma watan da Dahir Kori ya fara fitowa.
Ashe ku ban daɗe da aure. Sai yau da safin izo mu. Haka ne. Har aje sayo Dahir Kori a baka zero kori.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafa da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un, kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau 'yata ta cikina, tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo, sai na ce kai, bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna, musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki Tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau wato HIV? To ku sani ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake sa shi fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama ga baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'u, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Kun san yadda aka yi ƙasar nan ta zama Najeriya? Kun san yadda Turawa suka sa bakin bindiga suka gwamutsa ƙabilu da mutane masu al'adu daban-daban, suka cakuɗa, suka gwamutsa, suka mai da su ƙasa wai ita Najeriya? Kun san yadda waɗannan ƙabilun bayan da idonsu ya buɗe suka shiga gwagwarmayar neman 'yancinsu daga hannun Turawan? Kun san yadda baƙaƙen Turawa waɗanda suka karɓi mulki daga hannun Turawan suka kama sitiyarin Najeriya suna murzawa yadda suka ga dama? Har muka kai ga halin da muke ciki? To ga dama ta samu. Tashar Tarihi TV da ke kan YouTube ta tanadar muku da shirye-shirye na musamman kan muhimman abubuwan da suka shafi Najeriya. Domin sanin tarihin siyasa, tattalin arziki, addini da zamantakewar al'umma, ku kasance da Tarihi TV da ke YouTube a koda yaushe. Ku dai kawai ku yi follow sannan ku danna subscribe a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. Kuna iya turo da tambayoyinku ta comment section game da duk abin da ya shafi tarihin Najeriya. Ma'aikatanmu sun shirya tsaf domin binciko muku sahihan bayanai daga masana da kuma ingantattun littattafai. Tarihi TV, mu san kanmu.
Garwashi. Yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Garwashi. Yana da zafi.
A'a. To ku lahiya kuke nan zane? Ina masu kai amarya shin? A'a. Karima, Asabe mi nika gani hakan ga? Gida a wa gidan mutuwa saboda Allah an yi ɗarma arme ana ta murna ku ku taho nan ne ku yi jigun jigun. Ga 'yan ɗaukar amarya an taho da motoci ɗaukar amarya shin?
Asabe, muna ganin ikon Allah a gidan nan. Yau.
Wannan abu sai ka ce fim, kamar wasan kwaikwayo.
Alkur'ani.
To, fim ko? To in Allah ya so kuna ganin fim, in son kuka yi ku kumyata ni, to wallahi ku Allah zai kumyatawa duniya. Salame? Ina amarya shin?
Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin
Mama, don Allah kar ki tafi ki bar mu.
Kai, ba tahiya za ta yi ba. Ku yi hankuri banda gobe in Allah ya so ji ba ana Salama tana kai ku kun ji ko? Yanzu ku bata tahi ku taho ku tahi ku taho haba mu tai ɗaki na in ba ku rufaida.
Wayyo garwashi, wa zai
Ma'u, don Allah don Allah ki ruha min asiri ki wa mijinki biyayya kai ja. Duk wani wanda adda bakin ciki gidan ga wallahi sai dai shi mutu. Kin ji ko? Don Allah Allah shi saka maku da hairan. Ku tahi motoci suna nan.
Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya, ina yi mamagiya, ya Allah ka ban kariya, tsare ni sharrin duniya da masu abin haushi.
Salamu alaikum. Kayya.
Ma'una? Ma'u'u? Lafiya? Haba ma'u'u na. Tun ɗazu na shigo gidan nan na gewaya na gewaya. Gida aljannar duniya. Allah ya baki. To a ci gaba da haƙuri. A ci gaba da haƙuri. Yi na yi bari na bari. Kin ji ma'u'u na? Haba ma'u'u. Ni ban yi kuka na tafi kin tafi kin banni ba sai ke za ki kuka zan dinga zuwa. To, direban da ya kawo mu shi ya zo. Ma'u a yi zaman haƙuri. Kin ga tafiya ta.
Ma'u, mu za mu wuce. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi, gani cikin hali.
Salamatu.
Garwashi, wayyo garwashi.
Salamatu, ki haƙuri. Dan Allah ki kula min da 'ya'yana. Na baki amanarsu. Insha Allah.
Zafi kunci za ya kada ni, kullum kuka babu magani, na rasa wazan wa gunaguni, na samu sauƙi a tare da ni, ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun wuri na tsaya, da ni da zuciya mun kasa juriya, gani nake kamar rana biye da ni. Yaushe sauƙi za ya samu inda na kunci da damuwa da wani zafin gwaran mutuwa.
Ban gane ki ba, Hajiya.
Amarya, kwantar da hankalinki. Za ki san kowace ce ni yanzu nan.
Amma sai ta an inna lillahi wa Hajiya, me ya kawo kinan kuma? Me haka?
Cewa ne bari in kawo maka maganinka. Kar ka manta baka sha na yau ba. Ina fata amarya ita ma tana shan nata maganin.
Magani kuma? Wani irin magani? Wace ce ita?
Maganin da muke sha ne ni da Alhaji na cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Na shiga uku.